Hena bi. Allah ji kan Anas Gana, Anas Taufik, ya ce idan kuna son usulubin Malam Idris ya zama daidai da na kowa, to kuna da hanci? In ce eh. Kuna da baki? Eh. To ku mai da hancinku ya zama irin nasa, ku mai da nasa ya zama irin naku. Idan sama, ka mai da idon ka ya zama daidai da na kowa, bakin ka ya zama daidai da na kowa, kar wani fi wani. In baka iya mai da hanci na zama daidai da naka ba, to ba za ka iya daidai ka mai da ainihin ɗabi'ata da usulubi na zama irin naka ba. Kaga wannan magana ai akwai hankali a ciki. Kai fari ne, ni baki ne, to mai da ni fari mana. Ba za ka iya mai da ni ba, to ya kake son harce na da ɗabi'a na ya zama irin naka, kuma duk halittan Allah ce? Ya kake so? Kuma kai a irin naka usulubin, muna tambayan ka, mutane nawa ka shiryar? Ka ba mu amsa, nawa ka shiryar? A wai mutane suka shirya a irin naka usulubin, nawa suka shirya? Nawa? Gaya mana. Duk hayaniyar da kake abocin ma ba wanda ya san ka, balle da naka ta fita. Hasada tana cinka, ka je ka kama ƙarƙashin ɗan siyasa, ka manta ubangidan naka da kake karewa. Ba ni ka same ni Amina kake mun ƙarya ba, kace ya baka kujera kacal, a saka cikin official ma ya gagara, ko ba kai ba ne? Har kake korafin wai an taba shi. Kai, ni fa ba wanda zai taba ni baka samu cewa kila ko akwai wani alheri na masa ko kuma na san shi ciki da waje ba. Ai muna ba ka same ni kake ce ga abin da gwamnan ya yi maka, kujera single ya baka, a saka cikin official ma ba a saka ka ba, aka yadda kai cikin ordinary din alhazai, ko ba kai kake ga mu Amina ba? Shine yanzu wanda dan an taba shi yanzu kake cewa yana taba gwamnati. Ai kai ka fara taba shi a gabana. Oh, wato tabawanka ba kai da kai ma na gulma ma kai ba, dan an taba, dan kai ma ba a biya maka buƙata ta kashin kanka ba ne ba fa, ba a saka official ka dan samu kuɗin kwanan daji allowance ba fa. Ni ina magana ne fa an zalunci al'umma ne fa, ko an ki biyan su albashi, ko an ki biyan su gratuity, ko fansho, ko wasu abubuwa, shi nake magana. Kai ba personal issue naka ne kake gulma, kake cewa ba a saka ka ka samu kuɗin official ba, ko ba kai ba ne? Wallahi zan ambaci sunan kan kai wasa, mara kunya, mara kunya. Kwanakin ba ma har rubutu yayi, na ƙyale shi. Ai ka san ni dan ka taba ni ɗaya biyu ba na ƙyale. Kwanakin ma har rubutu yayi, kwanakin ba ya rubutu, kwanakin baya rubutu, na yi banza da shi. Wala ya yi rubutu. Yawwa, saboda an dan kira shi an bashi limancin masallacin. Shi kai in tambaye ka, sau nawa ma kai yunkurin barin masallacin babanka ne yake hana ka? Ai kai ka faɗa. Sau nawa ma? Kuma kai ne zaka zo kana ainihin abin ɗin mutane. Wai ai kun sani da yawa ina kalubalantansa, ban yadda da yadda yake taɓa gwamnati ba, ban yadda da yadda yake ta. Oh, to ai kai ma ka taɓa ta. Kai da ka taɓa ta ma kan neman abinci. Eh, akan abinci ka taɓa ta. Kuma Amina wuri mai tsarki kake gaya mini. Ni da kai in ƙarya nake ka ci mu ci Allah tsine mai ƙarya in ba haka aka yi ba. Haka da kunya. In wannan da'awa ba za ku taimaka mata ba, ku daina yaƙanta. Wallahi in kuka ce za ku taɓa ta, wallahi ba za ku gama lafiya ba. Domin ba wanda ya taɓa zuwa jaddada addini ya kuɓuta. Ni masumi ne? To tunda ni ba masumi ba ne, kuskure na shi dai hana ku zuga mutane su karɓi gaskiyar da nake kira kai. Amma babu, ba su da adalci. Kowa ya samu dama sai ya shanya. Kai da an manta da kai, wa ma ke ta taka nema? Kuma wanda ya je jami'ar Islamiyya ta Madina ya karatu, shi yake zo yake wannan wata bargana, yake wannan hayaniyar, ya bace cikin awam, ya bace cikin jahilai. Kana faɗan abin da suke so dan ka kyautata ƙungiyar ku ko? Wannan abin da nake ma ai yana amfanin ƙungiyar taku ta Kaduna, ko bai amfanan ta ne? Shekara da shekaru ƙungiyar naku ta Kaduna ta iya faɗa da waɗannan 'yan gargajiyan? Ta iya faɗa da su? Ku da na muku ma adalci bayan kuna yaƙana, ko kuka ba da yaƙana ma, har nake cewa waɗanda suka fi kusa da sunna inda aka yi adalci izalan Kaduna ne, bayan kuna yaƙana na faɗi haka ne. Ku za ku faɗi alheri game da ni ne? Ni ina yi don Allah ne. Yaƙin da kuka mun a garin nan, nan masallacin Tansoma suwa suka ƙwace? Ba ku ba ne? Suwa suka kai ni gidan sarki? Ba ku ba ne? Kuka sha kunya hada limamin ku? Suwa suka kai ni DSS? Ba ku ba ne? Ko ba ku ba ne?
Wallahi ka rufa ma kanka asiri, wallahi ka rufa ma kanka asiri. In ban taba ka ba, kar ka taba ni. Kar ka bar ni kawai yi da'awata. Ka je da usulubinka, ka bar ni da nawa. Ai usulubin ijtihadi ne, ko ba ijtihadi ba ne? Ijtihadi ne. Ba lalle ka kallafa mu wai hanyar da kake bi ko ƙungiyar ka take bi take isar da sako, wai sai na bi wannan, in ban bi wannan ba daidai ba, in ban bi wannan ba ban yi daidai ba, kuma ni abun suka ne. Ka ci baya. Dukkan annabawan Allah usulubinsu daban-daban yake. Dukkan manzannin Allah kowane da nasa usulubi din. Wani yana da zafi, wani yana da sanyi. Sai sa manzo Allah in ya zo kamanta Annabi Isa, sai ya kamanta shi da Abubakar Siddiq. In ya zo kamanta Annabi Musa, sai ya kamanta shi da Umar, saboda Umar yana da zafi. Shi yanzu zaka je ce shi zai kisa, shi ba a wasa a wurinsa. Kuma shine yanzu kake son bi usulubi irin naka? Shi ne kake son bi irin naka? Ai baka mun adalci ba, baka mai kai ma usulubi naka ba daidai da yan uwan naka ba. Yan uwan naka, yan ƙungiyar ma ba daidai kuke da su ba. Yawwa, saboda hakan nan ba wani wanda zai zo ya jaddada addini ya kare lafiya da mutanen zamanin sa. Wallahi ba taɓa samu ko ba da samu ba, saboda mutane ba sa son gaskiya, ga hasada, ga mugunta. Abin da ke faruwa kenan. Kaga da kanku ya waye. In wani ya zo yana ce maka, a ai usulubin kaza kaza kaza, ta ai usulubin kamar mun wuce wannan ma, tuntunin ma wuce ma, an gama da su. Wannan shuba da kuke kawa wallahi ba za ta yi amfani ba. Mutane sun karɓi da a wannan, sun fahimci ta, kuma suna aikata 100%, kuma hakan ake ganewa. Wasu suna barin ɗariƙa, wasu suna barin Shi'a, wasu suna barin Izalan Jos ta gargajiya, suna rungumar sunna, wadda ita ce in Allah ya faɗa ba mai faɗa, in manzo Allah ya faɗa ba mai faɗa, ba sakula. Yawa, mu ba mu aiki da sakula. Ba wanda ya sai aiko mana takarda ce mu daina riƙe hannu, babu shi. Ko ya ce mu daina sallama biyu, babu shi. Gezan rawaninsa ko ya kai nan zuwa Makka bai isa ba. Yawa, wannan shi ne gaskiyar magana. So wannan usulubi da suke magana cewa ai ba tausasa wa mutane ba, a wajen tsanani kawai ake, to annabawan Allah suna tsanani, suna sanyi, kowanne da gurinsa, ya dangana da al-mukhatab hasbu halihi, hal huwa munkirun lil khabar aw laysa bi munkir, munkiran bi munkir kai, aw laysa bi munkir, yana inkari ko bai inkari. In yana inkari, to shi dole shi ma mai kenan a yi ta'akidin abin da ake so masa bi mu'akkidat, kuma suna nan rututu. Za a yi amfani da qad, za a yi amfani da lamu tawkid thaqila aw khafifa, za a yi amfani da adawatul qasam, wallahi, tallahi, billahi, kamar yadda Annabi Ibrahim ya faɗa, ya ce wallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Sai da ya rantsuwa ce wallahi tallahi, ya ce tallahi ina rantsuwa da Allah, la akidanna asnamakum, wala sai na kakkarya gumakanku, sai na yi musu makirci. To shi ma ba usulubi ko ba usulubi, ba usulubi ko bai iya ba, sai ku je ku ɗauko ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi, ya ce ai gashi nan, ai da yau babansa, ai wannan ya iya, amma mu an zo ana ta matsa mana. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Wallahi za ku sha kunya. Wannan da'awan insha Allah ko na mutu za ta ci gaba. Da haka ku haƙura kawai, in ba za ku zo mu yi ba, ku je ku yi zaman ku. Ku je ku yi zaman ku, amma ku ce za ku mata makirci, wala sai Allah ya kunyata ku. Don Allah ya san zuciyarmu, muna yi ne don Allah, muna yi don mutane su fahimta, su gane waye Allah, waye manzon Allah, me shari'a, me ba shari'a ba, me sunna, me ba sunna ba, me addini, me ba addini ba. Wallahi iyakan ƙoƙarin mu kenan har ga Allah. Kuma Allah ya san zuciyarmu da abin da muke, ya sani. In kai ka zo ka mata wata fassara daban, wannan ya rage naka, ran tashin kiyama za ka yi bayani. Yawwa, za ka yi bayani. Na Malam Sagiru, na kana daga hannu. Alaikum assalam. Game da, ban ji ba, game da raddi. Idan aka lura, musulunci baki ɗayansa raddi ne gaba ɗaya. Gaskiya ne, gaskiya ne, raddi ne ga kafirci, gaskiya ne. Tauhidi raddi ne ga shirka, sunna raddi ne ga bid'a. Wallahi haka ne, haka ne man Sagiru. Musulunci gaba ɗayansa raddi ne, domin addiddani la yajtami'ani ma'an, idza ijtama'a iftaraqa. Kishiyoyin abu guda biyu Ba su haɗuwa su tafi kafaɗa da kafaɗa. Dole ɗaya dole ɗaya huta, in ma shirka, in ma tauhidi. Ba za ka kafa tauhidi ba sai ka yaƙi shirka, kuma mushrikai ba za su ba. Ba za ka kafa sunna ba sai ka yaƙi bid'a. Ba za ka kafa musulunci ba sai ka yaƙi kafirci. Sai sa ga Qur'ani usulubin da ya ɗauko a mai da raddi makafirai saboda su kishiya ne wa musulunci, a mai da raddi wa mushrikai domin sun kishiya ne ma tauhidi. Ko gane ba ne? A mai da raddi ma wani hukunci da ba na Allah ba. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika, aka ce, humul kafirun, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Duk sai da Qur'ani ya ambata, ya ce wanda suka yi hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba kafirai ne, ya sake cewa azzalumai ne, ya sake cewa menene? Fasikai ne. Saboda me? Saboda kishiya ne ma shari'an Allah. Dan ka zo ka ce kawai ayi shari'a ta Allah, baka yaƙi kishiyarta ba, baka cika ba. In ka zo ka ce kawai ayi sunna, baka yaƙi kishiyarta bid'a ba, dawarka bata cika ba. In ka zo ka ce ayi musulunci, baka yaƙi kafurci ba, to dawarka bata cika ba. Dole sai an kau da kishiya din tukunna, sai an kau da kishiya. To amma su abin da suke, to ai yanzu malam sai a kira mutane kawai zuwa ga musulunci, aƙidun mutane ɗin nan da Allah a daina tabawa malam. Wasu haka suke kira suke gaya mini don a samu a zauna lafiya. Ai mutum yana kowa yana ba daidai ba, ai ya san ba daidai yake ba, ba sai an yi magana yan ɗari ko an yi magana Shi'a ba. A'a, kawai a ce kawai ku zo ku yi musulunci, ku yi sallah, ku yi zakka, ku yi aji, waɗannan a daina taɓa musu a samu a zama lafiya. Na ce munafiki kai, ɗan interfaith ne, ɗan interfaith ne, ɗan maja ne, ɗan maja ne. Na ce to Qur'ani sai ka soke kenan da Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun, ka soke ta. Innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina ta sai ka soke ta. Da Allah ce da qad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, wanda suka ce Allah ɗayan uku ne, Trinity, Allah ce kafirai ne, sai ka soke. Saboda kar ka faɗa Kirista su jawo shinka saboda Trinity. Wala ka gan ka bid'an waɗannan, wala bata musulunci suke. Wala akwai malaman da shirun su shi yafi alheri wa musulunci. Wallahi talla akwai su da yawa, dan barna suke yi, saddu suke yi an sabilillah, wallahi saddu suke, ba suna ci da musulunci gaba ba ne, suna nan da yawa wallahi. To ka san kowa yana da daman yayi, shi yasa mabarnata suka samu wannan dama suka shigo suke bar da mutum mutane. Allah ya sauka. Wani wa alaikum assalam. Eh, ma ina jin ka, bismillah. Amin.
Wanda suke ce kan cewa ana yaɗa karatuttukanka na raddi da wasu abubuwa. Malam, lokaci ya yi da cewa masu kula da wannan abubuwan karatuttukanka a samu a dinga yaɗa na asalin karatuttuka masu kyau, malam. A dinga sa su a media ana gani, saboda shi ma zai taimaka.
Gaskiya ne. Da malam Sagiru ba ka ɗauki wannan abin ɗin ba, akwai karatukan da muka yi na shekara 30. Kusan ina da buhu buhun kaset da na audio na bidiyo ne, ina jin sun kai kamar buhu 20 ma ko 10. Ya kamata a riƙa fitowa da su ana yaɗa su, waɗanda muka karantar da abubuwa na ibada a watsawa mutane su. An gane wannan? Gaskiya ne malam, Allah ya saka da alheri. Yawwa, kuma ya kamata social media ɗin nan ku riƙa hawa. Duk wanda kuka ga yayi wata magana ta ƙarya, ko a comment ku nuna masa ƙarya yake, tunda ai faɗa suke da gaskiya, ku kuma sai ku mayar musu da raddi, ba za ku bani ne kaɗai ba. Dan wata magana ka kalle ta, wallahi ƙarya ce, ba ma yi ta ba, kawai ƙarya ne kawai mutum kirkiri ka faɗa. Wani ma kawai sai sa wani headline kawai dan masu comment su shiga su zage ni. Shi ba dai kirkiro da kansa ba, ban ma san magana ba sai a turo mini, ban san ta ba, sai ce me za ku ce? Shikenan. To wanda ya haka aka zage ni, za mu tsaya gaban Allah ran tashin kiyama, kai ka jawo aka zage ni kuma ban yafe maka ba. Ka kirkiro magana da ba ni na faɗa ba, wani ya tsine mini, wani ya la'ance ni. Su kuma yau ka san mutane saboda jahilci, baka san kan magana ba, baka san asalinta ba, ka zo har kana zagi a kai. Abin da ke faruwa kenan. Magabatan mu ba su haka. Sai yasa Imamul Gazali, tare da cewa dan bidiya ne Imamul Gazali, amma ko wata magana da ya faɗa ta ilimi, yake cewa ku gama garin mutane ku ci gaba da abubuwanku na rayuwa, abin da ya shafi ilimi da addini ku barwa malamai, ba ruwanku. Har yake cewa magabatanmu ba, yana fara magana da mutanensa ne, bai ce magabatanmu abin da kuke yi a yanzu ba su yi. Su suna jira ne kawai su bar malamai su tattauna a tsakaninsu, inda aka gaskiya ta karkata su ɗauka, amma su ba sa magana.
Ba sa magana abin da ya shafi harka ta addini, ba sa magana don ba haƙƙin su ba ne, ba sani ba. Amma yau kowane ɗan iska sai ka ga yana magana kan addini. Kowane ɗan iska bai gana magana kan addini. Kaga wani ma fatawa ma yake bayarwa, har ka je ce ni fa ra'ayi na kaza ne. Yanzu a matsayinka da jahili kana da ra'ayi? Jahili yana da ra'ayi? Me ra'ayinka to? Me ka karanta? Addini ra'ayi ne? Wai addini ra'ayi ne har kana da naka? Me yasa Imam Ali ibn Abi Talib yake cewa da jahilai za su yi shiru, ya ce da yawa daga cikin saɓani da ke tsakanin malamai ma zai kawo, ba da ji shi ba. Yace yawancin sabanin ma jahilai suke ta da shi, suke hada guri, ko ba su ba ne? Wallahi su ne jahilai ne, sun ki su shiru. Maimakon kai in makanike ne ka je ka je da makanikancinka, in shayi kake zuwa ka je da shayinka, in tsire kake je ka ta tsiranka, in dako kake je kai kai ta yi, in fim ne je ka ta damuwar ka ta da ka da Allah. Ko gane ba ne? Me ya hada ka da magana addini? Me ka sani? Wala taqaw ma laysa laka bihi ilmu, haka Qur'ani bar kar kai magana kan abin da baka da sani. Qur'ani ya hana. Wala taqaw ma laysa laka bihi ilmun. Aka ce za a tambayi inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu. Jinka da ganinka da komai sai an tambaya, sai an tambaye ka maganar da kai. Kana jawo kanka musiba da fitina. Me ya shafe ka? Kai aikinka kawai fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Dan kabli da badinka baka sani ba, zo ka tambayi malam. Dan rikicin kasuwancin ka zo tambayi malam. Rikicin auren ka zo ka tambayi malam. Je ka tambayi malam. Kai abin da Allah ce kai kenan kawai, amma kar ka wuce wannan. Kar ka yadda ka ce za ka tattauna, ka yi discussion a da shafi addini, barna za ka yi, ba ruwanka. Jahilin da ya zo majalisin Imamu Malik, Allah ji kansa, ya aka yi da shi? Sai zo da tattauna abin da bai da ilimi a kai. Ya tambayi Imamu Malik, ya ba shi amsa ta ilimi, kuma sai zo da discussion da Imam Malik, yana tambaya wai to ya Allah ya daidaita kan al'arshi? Imam Malik sai da ya shiru, tambayar ta ba shi mamaki. Sai Imam Malik ya ce alistiwa'u ma'lumun wal kaifu majhulun was su'alu anhu bid'atun. A wata ruwa ya ce wal imanu bihi wajib was su'alu anhu bid'a, ukhrijuhu anni fa innahu mubtadi. Yace ai waje da shi, aka fitar da shi. Yace wannan dan bid'a ne, dan bid'a ne, ya ce ku yi waje da shi. Yace ai kuma waje aka yi da shi, saboda yana so shiga majali da ba nasa ba kuma yi jayayya akai. A matsayinka na jahili an baka amsa na ilimi, to wani jayayya da kai? Kai in an ce maka duba littafi kaza baka san ma littafin ba, in an kama littafi ma ba za ka iya karantawa ba, ba za ka fahimta ba, to me da ka ce aka yi? Jayayya naka ne? Illa iyaka in wannan malami baka bata an baka gamsu, je ka wajen wani, in wani ma je ka wajen wani, amma jayayya ba naka ba ne, don baka da tools, baka da kayan aikin da ka yi jayayya da shi, baka da shi. Ka taba zuwa gona ka isa ka yi noma baka da fatanya? Ko da ka sari itace baka da abun sara? To wallahi yau yan social media ɗin nan da suke yawan majority su halakakku ne, wallahi majority su halakakku ne, suna shiga abin da ba layin su ba, ba fannin su ba, ba kuma sani ba, kuma har su yi zagi, su yi tsinuwa. Ko ka ga wai malami ma ya faɗi magana ta ilimi ga wani jahili, wai ya zo yana zagin sa, wai saboda an saba ma ra'ayinsa ko an saba ma ƙungiyarsa. Da Allah akwai adalci? Malamin fa ya karanto ne, ko da ba daidai ya faɗa ba, ya karanta a littafi a ɗauka ba daidai ba ne, to mun ji. Kai kuma wai baka daman ka zage shi? Wa baka daman ka zage shi? A matsayinsa na mai ilimi, in tsakani da Allah ya yi iya ƙoƙarin sa yi wani ijtihadin, ko ya yi kuskure yana da lada, ko ya yi kuskure in dai tsakani da Allah yi. To kai kuma zagin da kai ba, akwai inda aka ce kai zagi ko a kuskure ne kana da lada? In ka zagi wani? Babu. Amma wallahi abin da ke fara social media ɗin nan musiba ne yanzu. Wallahi mutane su tafi wuta da kafarsu, da kafar za su shiga wuta ran tashin kiyama, saboda sun shiga abin da ba nasu ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wayannan mutane da suke maganar muƙabala.
Muƙabala, eh, suke magana muƙabala.
An taɓa zama da su a cikin fadan sarkin Juwara.
Sarkin Juwara, Juwara na Plateau State?
A Juwara ne na nan.
Namu na Bauchi?
Yawwa.
Eh.
Lokacin da aka zauna da su za a yi muƙabala.
Aka zauna da yi muƙabala.
Gaba ɗaya jahilci ne ƙararranta, kunya suka sha suka watse mana.
A dole su sha kunya su watse mana. To an taɓa muƙabala da jahilci?
Jahilci.
Yanzu wannan da muƙabala ta yiwu a wajen karanta littafin, muƙabala za ta ƙare. Don dan tsaya ne ce a ka karanta daidai.
Ba inda za mu je, ba gaba ba baya, sai ka karanta littafin daidai. To kaga shi ba zai iya karantawa ba, to kaga muƙabala ta ƙare. A bangon littafi muƙabala ta ƙare. Na ce wallahi ba za mu ci gaba ba sai ka karanta daidai. In ba za ka iya karanta ba, to tafi jahili a samo wani kuma. In wani ma ya zo ya kakare, ce to a je gaba. Ba za a buɗe littafin ba, tsaya a bangon tukunna. Dan na san aka shiga ciki kam. Wace ba kai kuwa ba. Ai yana zuwa ana shiga ciki ya ce inna amrun. In ce a kai ka san inna me take yi? Ka karanta nahawu na ɗaya wajibi ma na yan firamare. Inna fa harfu taukidin ne wa nasab. Eh? Harfu taukidi baka sani ba. Ka taba cewa inna Allahu? Ka taba faɗa? Ka taba ce inna Allahu? Sai da ka ce inna Allaha. To me za ka ce inna amrun? Sai za ka ce inna amrun. Wai Kantana ne fa, na ce na cewa inna amrun Kantana. Wai shi ne, wai kwamandan su aka turo daga Lagos, wai shugaban malamai Lagos, wai dai muƙabala da ni. Na ce na cewa inna amrun. Wallahi, na ce kai, na ce wallahi mutanen nan ba su da hankali. Me inna amrun da ku turo mini dan wulakanci? Amma wallahi kun wulaƙanta ni. Wallahi ba ku mutunta ni ba. Wallahi yan gargajiyan Jos ne wallahi ba su da kunya. Wai ku turo min inna amrun. Wai dai muƙabala da ni. Ilimi ba ƙarya ba ne. Wallahi ilimi ba ƙarya ba ne. Sai sa shi ilimi ba a cin kasuwa da shi. Yanzu yanzu za a gano ka. Wallahi in ka tsaya half of second, in da ka yi magana ta ilimi a gaban mai ilimi ya gano ka, ya kuma yi rating ɗinka, ya san matsayinka. Yawwa, ya sani. Ba ƙaryan ilimi, sai sa shi ba a sai da shi, ba a ba da aronsa, ba a ba da jinginarsa, ba a gadonsa. Yau in duk ilimin duniyar na babanka ne, in ya mutu ya tafi da abunsa. Ya tafi da abunsa. Amma kuɗi za ka iya aro, mota za ka iya aro ka je ka ci kasuwa da ita ma, babban riga ma za ka ara ko, amma ban da ilimi ba a aronsa. Yanzu yanzu za a gano ka. Yanzu. Allah ya sauwaka. Mai ilimi shi ya san mai ilimi. Mai ilimi shi ya san mai ilimi. Wallahi in baka da ilimi, akwai wani da ya mutu a nan gari, ina ji mutuwar sai ta kai akalla shekara 35. Mun yi legal da shi ta Misau, yana ma gabana. Ɗan nan Bauchi ne, ɗan babba ne a nan garin, ya mutu. A legal ta Misau, an masa repeating wajen sau biyu saboda daƙiƙancinsa. To, akwai wani mate ɗina ya zo Bauchi weekend, sai ya zauna jikin waɗansu mutane a anguwan shi wannan inda yake, anguwansu. Ga anguwan nan ban son ambata saboda rufin asiri. Da ya zauna sai ji mutane anguwan suna cewa, "Kai, ai wane yana da ilimi. Ai saboda iliminsa ma da ya gama karatun sai aka riƙe shi a wurin, aka ce ba zai tafi ba sai ya karantar." Shi ba repeating yayi fa aka riƙe shi ba, bai fa tsallaka aji ba ne, amma kaga abin da jahilan suke faɗa. Wai saboda iliminsa ne har ya gama ma an riƙe shi yana kayarwa a wurin. Saboda me? Ba san mai ilimin ba, ba san shi ba. Saboda haka mai ilimi shi ya san mai ilimi. Mutum ya yi repeating sau ɗaya, ya yi sau biyu, shekarun da ya kamata ya gama bai gama ba, amma kana zo kana cewa saboda iliminsa ne ma da ya gama makarantar ta riƙe shi. Ya ka gani? Allah ya sauwaka. A gurguje. Alaikum salam. Saura minti 3 da mu abin nan mu watsa.
Malam, na ce wanda suka ce rawani sunna ya kamata su fito su sa takalmin fata ma sunna.
Eh, gaskiya ne. Ya ce wanda suka ce rawani sunna ne, su ce sa takalmin fata ma sunna ne don manzo Allah ya saka. Eh, ya su zo su fito. Awo. Malam Sagiru, a gurguje time. Alaikum salam. Wani salo guda biyu masu son karkatar da wannan abin nan. Ana zagin mutane. Zagi a wurinsu. In ka ce bai yi daidai ba, to ka zage shi. Zagi haka suke faɗa, cewa bai yi daidai ba ko ka mai da raddi, to su a wurinsu zagi ne. To amma mushrikan Makka ma haka suka faɗa. Cewa da aka ce a daina bautan gumaka a dawo bauta, suka ce an zage su, an ce ba su iya ba, an ce iyayensu kafirai ne, an ce iyayensu mushrikai ne. Suka ba yanke wa manzo Allah hukuncin kisa, suka sa ma lada, suka ce duk wanda ya taho da manzo Allah ko kayinsa ko a mace ko a raye, raƙumi 100. Ko ba ka suka faɗa ba? Suka yanke wa manzo Allah hukuncin kisa kan ya aibanta allolinsu. Shi yanzu ma exactly abin da ke faruwa kenan. In ka mai da raddi wa shugaban ƙungiyarsa ko shugaban ɗariƙarsa ko imaminsa, sai ce ka yi zagi.
Shi da haka ne yake ganin zai kau da hankalin jahilai zuwa ga bata da'awar. Haka suke ko ba haka suke ba ne? Na biyu, wanda yake faɗan gaskiyar nan yana son shahara ne, a san shi, shi yasa haka suke faɗa. To amma wannan ai abu ne wanda yake kunci ne yake komawa zuwa ga Allah. Shi ya san abin da ke zuciyana, ya san abin da ke zuciyanka, ya san cewa shin don Allah muke ko don wata manufa. Wannan aikin Allah ne, ka bar sa, ka bar masa. Wannan amrun ne muwakkalun ila Allah, al'amru ila Allah. Ba dan yin hukunci da abin da ke cikin zuciyarka, sai dai ne amfani da zahiri ko alamomi. Amma abin da ke zuciyar mutum yana yi don Allah ko ba don Allah ba, wannan ba mai gano sai Allah. Gaibu ne, bai gaibu ne. Yawwa, Allah ya saka da alheri. Kai ne na ƙarshe, kai ne na ƙarshe. Alaikum. Kai haƙuri, lokaci yayi, a gurguje, time da a gurguje.
Kira zuwa ga gwamnati. Ya kamata su fahimci cewa duk wani lokacin da wani malami ko wata ƙungiya take kira akan cewa a kama wani malami domin sun yi saɓani ko wani abu makamancin haka, to ya kamata su kira su, su musu magana, su musu bayani akan cewa su tabbatar masa akan cewa abin da yake musu nan ba.
A taƙaice dama ne akwai kira da yake son yi guda biyu, ɗaya zuwa ga gwamnati, ɗaya zuwa ga Izalar Jos, shine dan rufe da shi. Ka ɗan taɓo ɗayan daga ciki. Na farko zuwa ga gwamnati, musamman gwamnatin jiha ɗin nan. Nasiha ne kuma shawara ce, in ta ga dama ta ɗauka, in ta ga dama kar ta ɗauka, wannan ya rage nata. Shawaran shine, kar ki yadda ko kar ka yadda ka zama kayan aikin waɗansu, ka zama kayan aikin waɗansu, su yi aiki da kai wajen kare ko ƙungiyarsu ko ɗariƙarsu ko wata manufa tasu. Kar ka yadda. Kai na kowa ne, ba ruwanka. Shi ya kare ƙungiyarsa, shi ya kare ɗariƙarsa, shi ya kare shi'arsa, shi ya kare gargajiyarsa. Kai ne mai masa aiki? 'Yan ɗariƙa sun yi amfani da kai ko da ke wajen abin da a hujjance ba za su iya karewa ba. Ƙarshe kuma yanzu bakinsu ma ya mutu, ko bai mutu ba? Yanzu waɗannan ƙwarin na Bauchi kana ma jin su? Allah ya rufe su. Ko a social media yanzu ba a ta su. Sun tafi kuma ba za su dawo ba. Wallahi sun tafi, ba za su dawo ba. Suka yi amfani da gwamnati, suka shigar da ƙara ta karɓa, suka yi aiki da ita, suka yi amfani da ita. To yau ga 'yan gargajiyan Izalan Jos suna so sake amfani da wannan gwamnatin su ma. To ni ina ba ku shawara gwamnati, ko ina baki shawara, ba ruwanki. Kai ɗan siyasa ne, kai siyasar ka kawai. Mai shayi ya sai da shayinsa, mai tsire sai da tsirensa. Ka bar mu, filin namu ne, daganmu ne. Kar ka shigo. In ka shigo, wallahi za ka ji kunya, wallahi za ka ji kunya. Ka karanta tarihi, nawa ne suka shiga cikin irin waɗannan abun, gwamnatoci suka rushe ma sakamakon shigansu, suka je suka goyi bayan marar gaskiya da rashin sani. Tunda kai ba layinka ba ne, da wuya ka iya gane waye mai gaskiya, waye marar gaskiya. Da wuya ka iya gane waye mai hujja, waye marar hujja. Kai kawai za a tura ka bisa menene? Kawai abin nan ne, hamasa ne kawai, hamiya ne, hamiyatul jahiliya. Kawai wani yana tare da ni, ya zo ya nemi taimako na, bari taimaka masa. Kar ka yadda, ba ruwanka, ka ja bakinka kai shiru kawai. Ku je, ka ce ku je ku yi ta yi. Wannan fa shawara ce, amma in ka ki ka shigo, ga dagar nan, ƙofa buɗe take. In ka ji shawara ka kauce ka bar su, mu yi tan abunmu. Kawo hujja, ni ma in kawo hujja. Kawo dalili, kawo dalili. Ba shi kenan ba ne? Ai da tun farko ma da waɗannan suka ce za su zo nan, da gwamnati ta yi abin da ya kamata ta yi, sai su ce musu, "A'a, ku dakata. Ya faɗi maganganun nan a masallacinsa, ya ƙalubalance ku, kuma ku tsaya a masallacinku ku ƙalubalance shi." An wuce. Ya kawo hujjoji, ya kawo dalilai a masallacinsa, a mimbarinsa. Kuma je ku, kuna da mimbari, kuna da masallaci, kuma kawo dalilinku da hujjojinku, a yi ta ta ƙare, shi kenan. Ba gama ba? To amma ina, ba fikira, ba fikira, ba fikira. Ba bukatan ka bar su ba su zo jihar ka balle su tada fitina da 'yan rauna. Ai ba buƙata. A nan na yi 'yan sakan 5 ne, to ku je ku yi sakan 1000 ma.
Ai maganar da na yi, maganar da ta tayar musu da hankali ba ta wuce sakan 5 ba. Na ce kuna kyaman mutane, ba ku bin su sallah, ku kuma kuna watsi da sunnoni. Ku ya kamata ma da wannan bid'ar taku na kyaman sunna din a kyamace ku. Iyakar ta fa kenan. Sai hankali ya tashi kuma, sai hankali ya tashi. To da he ku je mimbarin ku ce, a mu ba ma kyaman sunna malam, ai muna sunna kaza, muna kaza, muna kaza, mun yadda da su, ai malam sharri kai mana. Magana ta wuce. Sai mu ko mu sake leƙawa mu ga haka abin da kuka faɗa gaskiya ne ko ba shi kenan ba ne. Ta ba sai suka ba da da abu. A taƙaice dai, gwamnati, na baki shawara, ba ruwanki. Wannan dagan namu ne, namu ne, ba ruwanki. Hujja ne, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo hujjan kun, kuna da hujja ku yan izalan Jos. Shikenan, magana ta kare. Sai su yan izalan Jos din, nasiha nake muku, wallahi ku ji tsoron Allah. Kun san gaskiya sarai, ba ku sani ba. Wallahi Allah dai jarrabawa da irin jarrabawa da ba ku yi tsammani ba in kuka ce za ku yi faɗa da gaskiya. Wallahi rushewanku ya zo in ba ku dawo kan gaskiya ba. Ba a faɗa da sunnan manzon Allah, ba a faɗa da mai ƙarfafa sunna. Kada ku yadda gigi ya ɗauke ku, ku zuga magoya bayan ku, ku ci gaba da faɗa da sunnonin manzon Allah. Kuna raba kan al'umma, kuna kafirta mutane, kuna hana ana cin yankansu, kuna hana ana bin su sallah, kuna hana ana musu sallama, kuna hana a musu janaza. Wallahi ku daina, ku daina. Jiya kun ji abubuwan da Sheikh Kabiru Gombe ya faɗa, kuma duk kuka cusa waɗannan mutane. Kun ji abin da ya faɗa. Ya ce akwai ɗan izalan da a Gombe ragon layyansa za a yanka a kusa da ɗan uwansa ɗan izala ɗan Kaduna. Ya rugo a guje, ya zo ya ɗauke ragonsa, ya ce ba za a yanka masa ragonsa a ramin da aka yanka ragon ɗan tawaye, kada jinin ragon ɗan tawaye taɓa nasa naman sai haramta. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce akwai wadda yana da ɗiya a Gombe ne, yana da ɗiya, ɗiyan tana son ɗan izalan Kaduna, yana son ta, tana son sa. Uban ya ce ba da taɓa baiwa arne ba. ‘Yan uwansa da suka ga wuri ya yi wuri, bala'i ya yi bala'i, suka ce za su ɗaura auren ko da uban nata bai so ba. Ya ce da aka je aka ɗaura, bola ya hau bola yana birgima yana ihu, an aurar ma ‘yarsa ma kafiri. Kabiru Gombe ya faɗa gashi. Ya ce a Gombe an nemi taimako za a gina masallaci ma izalan Kaduna. Akan tambayi wani malamin ɗan izalan Jos ɗin, me hukuncin taimakawa da kuɗi a gina wannan masallaci? Malamin ya ba da fatawa, ya ce da ka ba da kuɗi a gina wannan masallacin, wadda ya ba da kuɗi aka gina coci ya fi ka alheri. Kun ce ba ku kafirta mutane. Aka tambaye suka ce kwatanmu ɗaya ne da ɗan izalan Jos da ɗan izalan Kaduna. Sai mahaucin yake tambaya, yake cewa, Allah ga ta malam, ɗan izalan Jos yake tambayan malamin su, yace Allah ga ta malam, mukan ari wuƙa na ƴan tawaye in sun yanka nasu akwata ba, mukan ari wukansu, amma sai mun wanke, duk da haka sai mu zo mu yanka namu. Ya hukunci wannan cin naman? Ya ce wannan naman da kuka ari wuƙa wajen ɗan tawaye kuka yanka, in aka ba mu angulu ma ta ci wannan naman, an zalunce ta. Gashi a cikin nan. Ya sake cewa akwai wani limamin izala ɗin na Jos ɗin, ya yi sallah, aka bi shi, limami ne, da aka yi da sallah sai ya waiwayo, sai ya ga 'yan izalan Kaduna, sai ya ce to ni duk wanda bai yarda da wane ba, shugaban ƙungiyar kenan, in ya bi ni sallah Allah ya isa. Shi ba ya bi ba, bin sa sallah ma da aka yi Allah ya isa in ɗan tawaye bi sallah. To duk wannan taɓargaza a cikin ku, Duk wannan taɓargaza ci kuka cusa wa mutane waɗannan abubuwa, kuma duk a ja baki ai shiru saboda ana tsoron sharrin bakin ku. Wallahi mu ba ma tsoron sharrin bakin ku. Duk abin da ku faɗa, ku faɗa, kun ma daɗe ba ku faɗa ba. Wallahi kun daɗe ba ku faɗa ba. Saboda haka ku gyara tun lokaci bai ƙure muku ba, wallahi za ku sha kunya. Idan matasan ku suka gane, wallahi yawo a ƙasar nan zai zama muku hatsari. Wallahi matasan suka gane. In kuka bari suka gane, sun fa fara ganewa. Lokaci bai ƙure ba, ku fito ku ce mun yi kuskure. Duk wata sunna da ta tabbata za mu yi aiki da ita. Kuma duk wani musulmi wanda ba mu tabbatar da haƙiƙanin ya ridda ba, za mu bi shi sallah, za mu ci yankansa, za mu masa sallama, za mu halarci janazarsa, za mu aurar masa, za mu aura. Abinda muka yi a baya kuskure ne, mu muna ba ma'asumai ba ne. Wallahi in kuka yi haka za ku ɗaukaka, wallahi ɗaukaka ma za ku yi. Amma wallahi kul da gigin wasa shaiɗan ya ɗebe ku, wallahi wannan lokacin rushewanku ya zo, wallahi rushewanku ya zo. In kun gane ku gane, ku gane ba ku gane. Wannan nasiha ce tsakani da Allah, daga cikin zuciyata take. In kun ɗauka ruwanku, in ba ku ɗauka ba ya rage naku. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الأسلوب أمر اجتهادي، أمر اجتهاد، وليس بوحي. لكل شخص ولكل مرء أسلوبه، كما أننا مختلفون في الخلقة، وهكذا نحن مختلفون في الأسلوب. وكذلك جميع الأنبياء والرسل أسلوبهم مختلف، مختلف، لم يتفقوا على أسلوب واحد، لم يتفقوا، لكل أسلوبه. كما أن ألواننا مختلفة، تختلف ألواننا، هذا أبيض، هذا أحمر، هذا أسود، وذاك طويل وذاك قصير، مختلفة. وكيف نتفق في الأسلوب وألواننا مختلفة وشكلنا مختلف؟ كيف؟ أمر مستحيل، لا يمكن أبدا. حتى الصحابة رضوان الله عليهم أساليبهم مختلفة وأخلاقهم مختلفة وخلقهم مختلف. وكيف؟ اتقوا الله، لا تحاربوا الحق بالباطل، ولا تشوشوا على الناس، ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. اتقوا الله، إن ربك لبالمرصاد. أقول قولي هذا وأستغفر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. معاشر المسلمين، إن الله أمرنا جميعا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، معاشر الإخوة، نحن لم نكفركم ولا نقول أنتم كفار، بل أنتم إخواننا، ولكن ننصحكم بتقوى الله عز وجل. الرجوع إلى الحق خير من تمادي بالباطل. الحق اسم من أسماء الله، ومن حارب الحق فقد حارب الله، ومن قبل الحق فقد قبل الله. اتقوا الله أيها الإزاليون، اتقوا الله، لا تحاربوا الحق، ارجعوا إلى الحق، هو خير لكم. من حارب الحق فقد خسر، من حارب أصحاب الحق فقد خسر خسرانا مبينا. اتقوا الله. إن السنة Safinatu Nuh, man rakibaha naja wa man tarakaha gharik. Ittaqullah. Alwaqtu qad hana. Alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah. Ittaqullah, ittaqullah. Innal waqta qad daqa, innal waqta qad daqa. Ittaqullah, irji'u ila al-haqq. Tamassaku bi sunanin nabi sallallahu alaihi wasallam, tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajis. Ittaqullah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أقيموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.